Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ya ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata, 8 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan Janairun shekarar 2026. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Gwamna Abba ya koma jam'iyyar APC ne a jiya Litinin, inda ya samu tarba daga shugabannin jam'iyyar, ciki har da tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatarwa da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cewa zai samu nasara a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ganduje ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a lokacin da yake tarbar gwamnan zuwa jam'iyyar APC a Kano, inda ya ce hakan babban ci gaba ne ga jam'iyyar. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta musanta rahotannin da ake yaɗawa cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin sauya mataimakinsa Sanata Kashim Shettima gabanin zaɓen shekarar 2027. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin, inda ya yi kira ga kafafen watsa labarai da su kaucewa yaɗa labarin ƙanzon kurege, yana mai cewa labarin ba shi da tushe bare makama. Kwamishinan Matasa da Wasanni a jihar Kano Mustapha Rabi'u Kwankwaso ya ajiye muƙaminsa na kwamishina. Mustapha, wanda ya kasance ɗa ne ga jagoran jam'iyyar NNPP na Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ajiye muƙamin nashi ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin ɗin nan. Mustapha ya kuma miƙa godiyarsa ga Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa damar da ya samu ta yin aiki a gwamnatinsa. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana a fili cewa wasu jami'anta sun yi yunƙurin kifar da gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a watan Oktoban shekarar 2025. Ta ce nan ba da jimawa ba za ta gurfanar da jami'an da ake tuhuma a gaban kotun sojoji don yin shari'a kamar yadda dokar rundunar sojin ta tanada. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.